Auren katin ƙasa kashi na 44. Banza da ita, tana shirin magana ta ji saukar lallausan lips ɗinsa akan bakinta. Saurin runtse idanu ta yi, gabanta na faɗuwa. Hankalinta bai gama tashi ba sai da ta ji yadda ya tura harshensa cikin nata, ya gyara zamanta ta hanyar ɗaga ta ya ɗaura ta kan lap ɗin nashin sosai, kafafun kowanne ya gefe. Take jikinta ya ɗau kyarma sosai, ji yadda kasan shi ke nan yana harbawa a gabanta don ya wale kafafunta sosai. Gashi ya riƙe bakinta gam sosai, babu access. Wani ɗan remote ya danna wadda ya ɗauko shi daga cikin jerin remote ɗin da ke kan center table ɗin da ke tsakiyar falon ɗin lokacin da aka ɗauke wutar. Nan take red rim light na inner light ya haska falon. Remote ɗin daman na solar ne, kuma za ka iya canza duk light ɗin da kake so don komai na gidan smart ne shi ma. Sauran buɗe idanunta ta yi don hasken bashi da wani haske sosai, sai dai tana iya hango idanunsa da ke a rufe. Wani irin mad hot French kiss ya fara aika mata, take idanunta daina fata don jikinta har wani bari yake. Waist ɗin ta riƙe sosai don neman comfort, don daman shi already a sama yake. Ya lula tun kafin ya ƙaraso gidan. A ran shi babu abin da yake cewa sai "This is the best feeling ever." Wani irin moaning ya matsa waist ɗinta zuwa hips ɗinta, take ya ji zaman ma bai yi mashi ba yadda yake so ba, don haka tana zaune a jikinsa ya zuba hannun shi kan ass ɗinta, ya daga ta tare da murgina ta kan kujera, ya zamana tana ƙasa yana samanta, still bai cire bakin shi daga nata ba, yana ba ta wani irin shock of her life. Gaba ɗaya ta gama burkicewa don ƙaramin hauka ne bata yi ba, don lokaci guda hankalinta ya tashi, don matsa ass ɗinta ya yi kafin ya cire bakinsa daga nata yana groaning. She can hear and feel his heart deep throated sound wanda ya ƙara ɗaga mata hankali don har ƙwaƙwalwarta ta ji shi. Smooching ɗin ta yi sosai daga ƙasa kafin ya maida hannunsa kan gaban rigarta. Hankali a tashe ta fashe da kuka ta ce, "Don Allah ka bari." Ina, oga baya sauraron ta. He just want to see them. He wants to see what his eyes have been craving for over 2 weeks kenan tun bayan jin su dai a hannun shi da suka zarta shi sosai. Tana ji tana gani ya unbuttoning rigar daga sama kafin ya sauke ta zuwa ƙugunta. Duk tashin hasken ɗin nan, light ɗin nan bai hana shi hango su ba cikin farar bra ɗinta da ta turo su gaba. A hankali ya maida bakinsa kan wuyanta yana sauke numfashi a hankali don daidaita nutsuwar shi. Ganin ya ɗan tsagaita ya sa ta ɗan ji sauƙin abin da yake ji. Bata gama tunani ba ta ji saukan hannun shi a bayanta duka biyu. At the same time yana mata waiwayi da lips ɗinsa a wuyanta tare da numfashinsa mai ɗumi. Clip ɗin bra ɗin nata ya soma ɓallewa har ya kai ƙarshe kafin ya ɗan ɗago don bai sauke mata nauyi ba. A hankali ya sanya hannunsa kan hannun bra ɗin. Ta yi saurin damƙewa. Tsaye ya zuba mata idanu tun da fuskanta da ya yi jaga-jaga zuwa ƙirjinta da boobs ɗinta da ke sama da ƙasa zuwa shafaffen cikinta da waist ɗinta. Ganin tana neman mashi gardama ya sa shi bai yi wata wata ba ya cire bra ɗin nan ya zuba ma ƙirjinta idanu, har wani girma suka ƙara a idanunsa and they look so picky. Reddish nipple ɗinta sun firfito sosai kamar za su tsone idanunsa. A hankali ya maida bakinsa kan nata ya damƙe boobs ɗinta gaba ɗaya ya fara wasa da su. Yadda yake jan su kamar zai raba su da jikinta gaba ɗaya ya koma kamar wani hungry lion da ke neman ficewa daga hankalinsa. Moaning kuwa kamar zai fasa gidan don he is on top of his voice. Bai yi yunƙurin taɓa ƙasanta ba duk da yana son yayi abin da kawai zai yi don ya samu relief. Tana jin yadda heart reaction ɗinsa ke dukanta, saurin runtse idanunta ta yi don azabar ta fara yi mata yawa. Squeezing ɗin ta yi sosai to his satisfaction kafin ya ɗan samu relief. Still bai sake ta ba. Ganin alamun hasken gidan ya ƙaru ya tabbatar mishi an dawo da wuta. Don haka, don ko kan shi ya ƙyale ta a nan kwance tana sarfa kuka har muryar tana dishewa. In a commanding way ya ce, "Get up." Kamar jira take kuwa ta miƙe tsaye, rigarta ta ya janyo mata har sama kafin ya ce, "Je ki kwanta." Kamar jira take kuwa ta yi saurin tattara rigar sosai ta nufi hanyar stairs ɗin. Bata ƙarasa ba ta je ya sake kiranta, "Zo ki ɗauki wannan." Ya nuna mata bra ɗin nata. Da sauri ta ƙaraso ta ɗauka, jiki na ɓari ta wuce sama har da ɗan gudunta. Tana wucewa ya sauke wani nauyin numfashi, at least ya samu rayuwarta 50% ɗin abin da yake ji and he can't lie, he enjoy it sosai. Miƙewa ya wuce ɗakinsa da ke sama ya kwanta sai barci. Washe gari ko da Amma ta sauko aka haɗa breakfast da ita, especially ta dafa mishi intestine pepper soup da daddawa da yake so sosai, musamman yake sa Amma ta yi mishi idan zai zo don yana son komai da gargajiya. Kallon lantana Amma ta ce, "Son bai fito ba har yanzu, kusan ƙarfe 11." Da sauri ta ce, "Ai bai kwana a nan ba, don na zauna jiran dawowar shi da na ga ya fita, don na buɗe mishi ƙofa har barci ya kwashe ni bai dawo ba." Mamaki ne ƙarara a fuska Amma don ta san idan yana nan baya kwana a waje ko da kuwa gidan shi da ke nan ɗin, kuma bayan wannan ma yana faɗa mata duk inda zai je. Bata gama tunani ba sai ga saukansa, yana parking ya fito, fuskansa na nan yadda take, ba za ka taɓa tantance yanayin da yake ciki ba, sai dai kana ganin shi.
Baka kwanciyar hankali shimfiɗe a fuskar nasa. Tun da ya shigo amma ta kafa mashi idanu, wani tsadaddan lace ne a jikinta wanda ya ƙara fidda asalin kyawunta. Kwata-kwata ba za ka taɓa cewa ita ta haifi Amar ba. Murmushi ya yi mata ya ƙaraso gabanta, "Ina kwana, amma na?" "Lafiya lau, ashe ba nan ka kwana ba, baka faɗi min ba." "Sorry dearest Amana. Wani aiki ne ya fitar da ni a can Larix na kwana." Murmushi ta mishi tare da takowa har inda yake, ta kamo hannunsa ta ce, "Na san baka yi breakfast ba, come and eat. Na dafa maka favorite ɗinka." Sai da amma ta futa mishi abinci, ta zuba mishi abinci sosai kafin ya bar shi ya koma ɗaki. Ya sake wani shirin ya fice daga gidan. Amra, baiwar Allah, tun bayan ya kamar sakinta ta koma ɗaki take kuka mai cin rai. Takaici, haushi, babu wanda bata ji na kanta. Me ya maida ta kenan? Toy ɗinsa or what? A hankali ta durƙushe a ƙasan toilet ɗin, hawaye yana ɗauka yana dukan fuskanta. Ta ce, "Ya Allah, ka kawo min sauƙin abin da nake ji." Ya daɗe sosai a cikin toilet ɗin kafin ya wanke jikin ta wanke jikinta ta fito. After 2 days, cikin kwanaki 2 nan bata yarda da fito ko corridor da take tsakanin stairs nata ba, tana ƙunshi a ɗaki. A kwana na uku haka ya sake dawowa, lokacin har ta kwanta ma, don dole ta koya ma kanta barci da wuri. Misalin ƙarfe 10 sai gashi a gidan. Nadine na buɗe mishi ya wuce sama ganin bata nan. Yana wuce Nadine ta girgiza kai ta ce, "Maza irin wannan haka baka iya musu." Ɗakinta ta wuce ta nufa ƙofar ta, don tun kwanaki 2 da suka wuce da ya zo ya riske su a falo bayan an ɗauke wuta ta fito domin zuwa ta saka securities don duba line line. Bata kai ga ƙarasa falo ba kunna wutan kunnowanta suka jiyo mata abunda bai kamata ta ji ba. Da saurin tare tana kurɗewa ta koma ɗaki. Bata ƙara fitowa ba sai da safe, tana tausayawa Amara sosai. Tare da ɗakin su ya sauka ya watsa ruwa don ai a gajiye yake sosai, bai yi wani shiri ba. Towel ɗin jikin shi ne kawai a jikinsa. Ɗaukan wayan ta yayi yana tunanin kiranta. Don tun ranar da ya kai mata wayan asibiti ya saka line ɗinta a wayan shi. Tsaki kawai yayi ya buɗe ƙofar ɗakin sai sako ƙasa. Ba tare da ɓata lokaci ba buɗe ɗakin nata, gani ko ina babu haske sai ɗan hasken bedside lamp da ta rage sosai ya tabbatar mishi da ta kwanta. Babu fargaba ko tsoron komai ta ko har bakin gadon. Ya ƙura ma innocent face ɗinta idanu. She sleep innocently. Babu hayaniya, a hankali take sauke numfashi, ɗan rubda ciki ta yi, bin bayan ta yayi da kallo kafin ya rutse idanunsa ya ce, "Why are you always craving for this little stubborn girl?" Murmushi da gefen bakinsa na shakiyanci kafin ya duka, bai yi wata wata ba ya cicciɓe ta gaba ɗayanta. A firgice ta buɗe idanunta da barci bai gama warware su ba, ta sauke a kansu da sauri ta furta, "Na shiga uku, inna lillahi." Saurin toshe bakin ta yi ganin yadda ta ƙura mata idanu. Tana ji tana gani haka ya fita da ita daga ɗakin zuwa bedroom ɗinsa da ya sauya furniture zuwa wasu sabbi. Nan take hankalin ta ya tashi ganin ya nufi gado da ita. "Dan Allah, dan Allah, dan Allah ka sauke ni." Da sauri ya kalle ta fuskan nan mur, duk da bata ɓata ran nashi mai kyau yake mashi. Tace ya ce, "In na kifa?" Sauran gutsa bakinta ta yi, hawaye yana saukowa a fuskanta. Tana ji tana gani haka ya sauke ta kan gadon shi. A hankali ya fara kiɗan shi da rawar sa da ya san jikinta amsa saƙon ba tare da saninta ba. Allah ya taimake ta bai yi mata komai ba, sai dai ya kai ƙololuwar da yana gab da shiga jikinta ta sume. Take ya dawo hankalinsa dan ya kusa karya alƙawarin da ya ɗaukan ma kansa. Yana ganin yadda ta sandare haka dole ya haƙura ya watsa mata ruwa. Ya kore ta a fusace kamar ba shi ne ya so yin abin kunya ba. "Get out now. Don't want to repeat myself." Tana hawaye shaɓe-shaɓe ta janyo rigarta ta fice mishi daga ɗakin. Gaba ɗaya jikinta ciwo yake mata yadda ya ga dama da jikin nata. Tana fita ya miƙe sauya kayansa ya fice daga gidan don kusan ƙarfe 12 saura. Ko da ya isa gida duk sun kwanta, don haka ya wuce ɗakinsa direct. The next morning, a wannan rana ya tashi da mummunan labari, labarin da yake tsoron zuwan shi don bai san yadda zai ɗauki zancen ba. Wato a can kwanaki lokaci shida da shi da Asad suka haɗu da ya dan da aka yi trafficking inda suka gano mutumin da ya deceiving yaran ta hanyar cewa ya sako musu aiki. A ranar kuma Asad ya sa a nemo mishi wannan card ɗin mutumin da ya baki ɗaya daga cikin samarin. Abin da Asad ya gani ya tayar mashi da hankali shi sosai don katin kamfanin taura ne ya baro-baro. A ranar bai sanar ma da Amar ba, ya bari sai washe gari. Washe gari Asad ya nemi ganin sa inda suka haɗu a nan headquarters na sojoji ba tare da wani kwana-kwana ba ko ɓata lokaci Asad ya nuna mishi katin. Hankali Amar ya tashi sosai ba kaɗan ba. A nan take suka gane akwai wanda ke amfani da kamfani yana harkar kenan, ko kuma a cikin kamfani duk yadda aka yi akwai wanda ke hulɗa da Empire ɗin. Hakan kuma na nufin dole cikin manyan kamfanin ne. A ranar bai zauna ba sai da ya tabbatar Alhaji Kabir, wato ƙanin mahaifinsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, shine wanda ya ba ma yaran aiki tare da ba su private card ɗin shi na kamfani. Amar da ya Bai bar shi ba ya gama digesting abin da ke ransa ba. Ya shiga rudani sosai ba kaɗan ba. Hankali hankali ya fara ba haɗa puzzle ɗin duk wani connection. Ciki kuwa shine inda ya yi deciding zai koma gida, don sai yanzu ya komai yake dawo mashi. He never trust Daddy, wato Alhaji Kabiru. Akwai lokacin da kafin Daddy ya rasu ya taɓa bashi wani tarihi lokacin da Daddyn ya yi musu wuyar gani har aka fidda rai da samunsa. Ƙarshe dai sai bayan wasu shekaru ya dawo, inda a binciken da Dada ya yi akan ɗan uwan nasa ya gano ya yi kuɗi ne a can wani gari daban kafin samun karyar arziki ya dawo gida don kansa. Tabbas bai yarda da Daddy ba, amma hakan bai hana shi ya bar mashi dukiyar da mahaifinsa ya bari ba, don shi ba wannan ne gabansa ba. Sai da ya dawo ne yake ganin irin ɓarnar da ake yi. Abin da ya fi tayar mishi da hankali shine a lokacin da ya je kamfanin da abin da ya tarar an yi asarar maƙudan kuɗaɗe sosai na tashin hankali. A hankali ya soma ƙananun bincike akan wannan. Har a gida ma sai da har yanzu bai samu ƙwaƙƙwarar hujjar za ta nuna cewa Daddy yana da hannu a cikin wannan gurɓatacciyar ƙungiya mai zaman kanta ba. Ci gaba. Tun da ya fito daga gida a hankali a tashe ya wuce ofis ɗin Asad. Yana zuwa rai a ɓace ya zauna kallon Asad ya ce, "It has been confirmed now. I feel so stupid," ya faɗa da ƙarfi yana furzar da numfashi. Da gwada ja idanun shi ya ce, "Asad, all of this has been happening under my nose for the past years. I'm so stupid, na kasa gane wannan mutum yana ɗaya daga cikin." Sauran dakata ya fara cute dariyansa, sai dai mai isarsa kafin ya kalli Asad ce, "Dude, I'm so stupid. These two old fucking men are working beside me. Ya aka yi na kasa ganewa?" Ganin kamar zafin nashi ya sa ya soma zama har ya sa Asad saurin cewa, "Oga, calm down. Mu gode ma Allah komai ya fara bayyana." Da ƙarfi da kitab ya ce, "Don't fucking tell me to calm down, dude." Yana kaiwa ne ya fice a fusace. Jinjina kai Asad yana mamaki irin zafi da lafiyar da aman yake da shi. Baki saka ce mishi kaza ba ko kar kai kaza ba. Tunda ya fito daga cikin office ɗin nasa ya wuce motar shi rai a ɓace. Wato dalilin binciken da Dade yake yi kenan, ya gano dan uwan shi kenan yana cikin wannan ƙungiyar. Bugun steering din ya ce, "That's it." Da ƙarfi idanun su sun yi ja, "But the fuck are you working for? How did I even underestimate this fucking old man?" Sauran parking motar shi yayi gefen ganin ya ɗauko zafi sosai. A hankali ya soma addu'a har ya fara jin komai na ragewa a zuciyarsa. Wayan shi ya janyo ya sake duba email ɗin da Hamam ya turo masa. Ga sunan Taura Company nan a jiki ɓaro-ɓaro a cikin list of kuɗaɗe da ke shigo account ɗin Alif Shuraim. Abin da ya fi bashi mamaki shine yadda Alhaji Kabiru ya yi abin. Kamar ɓoye ne ƙarƙashin bishiya, dan amfani yake da sunan kamfani yana duk wani wrong ayyukansa. Yadda ya ƙura ma wayar zaka ɗauka idanunsa za su sauko ƙasa. Yana nan zaune wayar da ke hannunsa ta yi ringing. Ganin lambar securities ɗin shi ne da ke Larix ya sa ya ɗan yi jim kafin ya yi picking. Ya sa wayan a kunnensa ba tare da ya ce komai ba. Nan take yanayin shi ya sauya, fuskan shi ta yi ja, a hankali ya ce, "What?" Sauri security ɗin sai da ya cire wayan don ya san yadda ya ce "what" ɗin nan kamar zai fasa mishi kunne. "Oga, we are very sorry." "Are you insane? Where is the maid? Give her the phone." Da sauri Nadine ta karɓi wayan, hankali ta ce, "Yes sir." "Where is she? How did she fucking happen? Answer me." Da sauri a jikinta yana ɓari ta ce, "Sir, I don't know. I left her in her room. Bayan na kai mata breakfast na je kai na kwashe plates ɗin na gabata bata taɓa abincin ba. Na yi mamaki sosai dan na ɗauka tana cikin toilet dan na ji saukar ruwa. I waited for about 30 minutes bata fito ba. I decided to check. Ina duba ne kuma ban ganta ba and I checked everywhere." "Shut up!" Ya daka mata uban tsawa dan har ya fara jin kanshi ya amsa da ciwo dan bai saba dogon magana haka ba. Kit ya kashe wayan ya fisgi motar zuwa Larix. Ko da je yau security sun ga tashi hankali dan ya ce salamar su yi. Nadine da ya har da kuka dan ta fi kowa ganin tashi hankali. Gaban ɗakin CCTV record ya shiga, nan take ya ba da umarnin su yi rewinding daga daren jiya zuwa na safiyar. Nan take kuwa suka ga fitowanta da hijab ɗinta da ficewanta. Waigowa ya kalli security ɗin gaba ɗayan su har da waɗanda ke kula da CCTV ɗin ba tare da ya saurari komai ba daga gare shi bai ce, "You are all fired." Hankali tashi kowa ya tsuru don suna samun kuɗi sosai da gidan da aikin gidan nasa. Bai tsaya kallon su ba ya wuce ya shige cikin motarsa a guje fice daga gidan ya kira Larix Estate Management akan su sauya mishi security zuwa sabbi. Yanda yake zugar motar a guje kamar zai tashi sama, tunanin shi tsaye cak wuri ɗaya, hankalin shi ya gama tashi, sai dai ba za ka taɓa tantance haka daga fuskarsa ba. Dama yana shiga irin wannan yanayi na fushi da zafin zuciya yake peaceful waje yayi addu'a har ya ji sanyi a cikin zuciyarsa. Hankali ya gangara da motar shi gefen titi inda babu mutane sosai. Bai kashe motar ba sai ma ƙara ƙarfin AC da yayi ya kwantar da kansa baya tare da rufe idanunsa. Yana karanta addu'ar da za ta sanya masa zuciyarsa da ya sanya. Babu abin da yake ayyana a ranshi sai rashin hankali irin na yarinyar nan. Babu macen da taɓa bashi ciwon kai sai ga shi wannan tana neman saka mishi ciwon kai. Sai da ya ɗan dawo daidai kafin ya buɗe idanuwansa ya sauke kan titi da ke gabansa. Ba dan yana da dalilin shi ba akan ta da ya barta ta tafi, sai dai ba zai iya ba. Na farko sai yasa ya tabbatar da idan akwai cikin shi a jikinta, na biyu kuma ya san she will be broken idan har ta ce Za ta koma wannan gidan don abin da za ta zai tada mata hankali. Bayan wannan, he has so much plan da shi kaɗai yake yin sa. Ba wai rabuwar ne baya son yayi da ita ba, sai dai shi komai a lissafe yake a wajensa, kuma komai da lokacinsa. Shi mutum ne mai magana ɗaya, idan ya ce gaba da za a yi, to nan za a yi, babu abin da zai sa ya canza ta. He is man of his word. Aure suka yi na yarjejeniya, kuma ya cika nashi alƙawarin, don har ya gama proceeding card ɗin citizenship ɗinta na nan UAE. Ta bangaren shi ma dole sai ta cika nata alƙawarin, duk da yana mamaki da ƙirƙiri ta nuna bata san shi nashi buƙatun ba akan yarjejeniyar da abin da yake so a gurinta, while he made it very clear statement akan abin da yake so a cikin yarjejeniyar su. Dan tsuka yayi tare da furzar da numfashi, ce, "I will deal with you later." Ya ƙara buga wani tsakin kafin ya buɗe wayansa. Lambar Asad ya yi dialing. Yana picking, ya ɗan shiru, ce, "I need your men. Akwai wani aiki da za su yi min. Will send you a picture of a lady. Ina so a bincika min duka garin nan. Most importantly, car parks. I need all the information of transportation na yau." Ba tare da tunanin komai ba Asad ya ce, "Okay sir." To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma like, mu haɗu a page na gaba.